Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu sabo mai suna A'indo. Kashi na ɗaya. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Wanda za mu ci gaba da kawo muku shi a cikin wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku a koda yaushe. Kada ku manta ku danna mana subscribe domin kasancewa da mu da kuma labaranmu a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tinkim wani ƙauye ne da ke wajen jihar Zinder a ƙasar Nijar. Ƙauye ne wanda kusan zan iya cewa tsaka-tsakiya yake tsakanin Najeriya da Nijar. Ƙauyen yana da kyau da daɗin zama. Mutanen garin akwai karamci da son baƙo. Gidan Ado mai sai da kifi kowa ya san shi a ƙauyen. Tunda ya taso yake sana'ar sai da kifi har ya zama samari. Ya haɗu da Kulwa mai bakin masifa. Kowa ya san Kulwa da masifarta. Hakan ya sa duk wanda yake son ta da aure yanzu, yanzu ne za ka ji an zuge shi an ce masa, ai ba ta da ɗa'a, ba ta san darajar mutane ba, ba ta san darajar 'yan adam ba, masifaffiya ce, sai ka ji nan da nan an fasa yin auren nata. Al'adar ƙauyen ya kasance auren wuri ake yi wa yarinya. Yarinya da zarar ta kai shekara 13 zuwa 14 yanzu za a aurar da ita. Yayin da Kulwa sai da ta kai shekaru 18 kafin Ado mai sai da kifi ya gani ya ce yana so, kuma ya ji ya gani. Sai da aka sha daru sosai kafin a bari ya aure ta. Bayan an yi aure Kulwa tana masa ladabi da biyayya. Da duk wani abin da ya danganci sauke haƙƙi na miji tana yi mai. Sai dai fa ko kaɗan ba ta da haƙuri, idan ya mata abin da ba shi ba yanzu ne za ta juye masa buhun bala'i. A haka dai suke zaune yau da daɗi gobe ba daɗi. Ado yana da daidai abin rufin asirinsa don abinci bai gagare shi ba, sannan sutura ba ta fi ƙarfinsu ba, da sauran abin da ba a rasa ba na rayuwa. Sai dai suka yi shekara ɗaya kafin Allah ya albarkace su da samun 'yan tagwaye duka mata, masu matuƙar kama da juna, kyawawa da su ba za ka taɓa gane su ba. Ranar suna za a sa musu sunansu na Hassana da Usaina, amma Kulwa ta zuba masifa. Dole fa sai an sa wa ɗayan sunan mahaifiyarta da ta rasu. Allah ya ji ƙan mahaifiyarta ita ma ɗin dai to ba a ƙasa ba, don ita ma masifaffiya ce ta bugawa a jarida. Don Kulwa dai a taƙaice ina gaya muku gado dai ta yi. Bayan da Ado ya iya ya ce ta yi haƙuri a sa musu Hassana da Usaina sai a dinga kiran Hassanar da sunan A'indo. A nan kawai ta yarda, ai kuwa aka sa ma Hassana sunan A'indo. Tunda suka taso halinsu ya ɗan bambanta, a halayensu kaɗai za ka iya bambanta su. Don ko mahaifinsu sai dai ya kira su da sunansu tukun yake gane su. Mahaifiyarsu kaɗai take gane su. Duk sanda suka tashi tsiyarsu kuwa sai su yi kicin-kicin su yi shiga iri ɗaya, tsaf wanda ba wanda zai iya gane su, su ta abinsu son ransu. Usaina ta kasance mafaɗaciya ce ta gidan gaske, yanzu ne ta zage. Yanzun nan za ta zage ku dambata da ita, ba ta wargi ko faɗa. Ko faɗa ta ga ana yi idan ta ga ba a dambata ba yanzu za ta sayi faɗan a yi da ita. Ga ta tantiriya, yayin da Hassana A'indo ta haɗa kusan duka A'indo, sai dai ita ma tana masifar, sai dai akwai ta da wauta irin ta 'yan fari, ga tsiwa ga karambani, komai ita ta iya, ga karambani. Duk abin da ba a sa ta ba shi take yi, ga ƙeta uwa uba ƙauyanci, sai dai matsoraciya ce ta gasken gaske.
Tunda suka taso kowacce da burinta. A'indo ba ta da wani buri sai ta je birni aikatau. Ita duk yadda take ganin 'yan mata ɗaiɗai na ƙauyen da suke aikatau in sun je su ga an kawo su a mota ake kawo su, to sai ta ɗauki wannan ta sa a ranta cewar 'yar aiki ce babban matsayi ne da ita, wanda ko a birni da wuya a samu mai matsayin 'yar aiki. Sun addabi mutanen gari, kowa fata yake su yi auren nesa, saboda duk kyansu ba mai zuwa wajensu saboda masifa irin tasu. Da ma iya su masifar ta tsaya to da sauƙi, ita ma uwarsu ba a bar ta a baya ba, haka take zama ta yi ta zunduma masifa, musamman ma idan aka taɓa mata su. A haka dai rayuwa ta ci gaba, sun yi kusan shekaru 17, amma fa yau ba mijin aure. Mahaifinsu har ya gaji da zuba musu ido. Kawai ya dawo gefe ya zuba sarautar Allah ido, domin tun yana faɗan yana faɗan har ya gaji. Da ya fara ne mahaifiyarsu za ta taso kanta, ta fara balbala buhun bala'i. Kai ka ce ita ce mijin shi ne matar. Haka ya haƙura ya zuba sarautar Allah ido. A'indo kuwa a ƙauyen nan ba wanda bai san sunanta ba. Da ta biyo waje sai ka ji ana cewa sai kin yi, kamar wata 'yar siyasa. Ana cikin haka ƙanwar mahaifinta ta zo daga birni, wadda take a birnin Zindar. Tana zuwa ta sami yara ta ɗauke su ta kai su aikatau a birni. Duk wata ana biyan iyayensu, ita ma tana samu. A wani zuwa ne da ta yi A'indo ta aza bala'i, ita ma fa sai ta je aikatau ɗin nan. Bayan da mahaifinta ya iya sai ya ce su je, wataƙila ta samu miji a inda ta fita daga ƙauyen, tunda dai wannan ƙauyen ba wanda ke son ya aure ta. Suna kuka haka suka rabu da 'yar uwarta Husaina. Tun daga lokacin da A'indo ta tafi, Husaina ta ƙara zama masifaffiya, ta addabi mutanen gari. Ta ce ai ta dalilin su 'yar uwarta ta tafi, sai dai fa ta ce ita ma ɗan lokaci take jira. Amma in lokaci ya yi duk inda 'yar uwarta ta tafi a birni ita ma sai ta bi ta. Ranar da aka shigo birni da Indo, duk wanda ke cikin motar sai da ta cika mai ciki da dariya. Ana tsakar tafiya ne ta fito da kanta ta windo mota tana ihu. Wai ga bishiyoyi can suna gudu, aka yi ta dariya. Kusan gida biyar aka kai ta aikatau, amma duk inda ta je sai ta yi ta'asa sun kora ta. A karo na shida ne aka kai ta gidan wani dattijon Alhaji Sammani, hamshakin ɗan kasuwa ne mai kuɗi. ‘Ya'yansa guda biyar, mata biyu maza uku. Alhassan shi ne ɗa na farko, ɗan kimanin shekaru 35 a duniya. ‘Yan biyu ne aka haife su, sai dai ‘yar uwar tashi ta haihuwa ba ta zo da rai ba. Yanzu haka yana ƙasar waje aiki yake yi, soja ne. Ba ma sojan ƙasa da ƙasa ba, na duniya. Kuma ana ji da shi sosai, ana taƙama da shi saboda iliminsa, ƙwazo, basirarsa, uwa uba ya san kan aiki. Baya dariya ko kaɗan, babu wanda zai ce ya taɓa ganin dariyarsa, sai dai kawai murmushi. Murmushin ma kuma iyakarsa leɓe. Mai bi masa shi ne Idrisa, ɗan kimanin shekaru 25, sai Khalifa ɗan kimanin shekaru 23. Suna karatu, sai Halisa 'yar shekara 22. Ta yi aure a Yamai shekara 2 da suka wuce. Sai autarsu wato Kalisa 'yar kimanin shekara 17, su ma karatu take yi. Sai mahaifiyarsa Hajiya Saude, dattijuwa 'yar kimanin shekaru 45.
Ƙaton gida ne sosai tsararre wanda aka kashe masa naira wajen tsara shi. Ginin ma ginin Turai ne. 'Yan aikin gidan kusan ma'aikata 19 ne, kowacce da ranar aikinta. Bayan masu gadin gidan da masu tsaron lafiya da masu gidan. Gaba ɗaya dai gidan fal yake da ma'aikata. Hajiya Saude duk masu gyaran falo da ake kawo mata sam ba ta wani ganin kyan aikinsu ba. Saboda ita ta fi son ta fito ta ga falo ko'ina yana ƙyalli yana walƙiya. Hakan ya sa ta sa a nemo mata 'yar aiki ta ƙauye. A cewar su, su suka fiye iya aiki, domin ba sa wasa da aiki, suna sakin jiki su yi aiki kuma ba sa gajiya. Hakan ce ya sa anti na jin irin 'yan aikin da Hajiya ke so ta kawo A'indo gidan. Yau ai tun a ƙofa ta tattare siket za ta arta a guje. Sai da antin tata ta gane me take nufi. Ta riƙe mata hannu ƙam ta yi ta lallaɓa ta sannan suka shigo cikin gidan. Abin da ya sa take so ta sa gudu. Gaba ɗaya Indo a tsorace take. Ba ta ƙara tsurewa ba sai da suka shiga falo. Dukawa ta yi ta ce in ta taka fashewa zai yi sai ka ce gilas. Bayan da antin ba ta yi da ita ba a kan ta tashi, amma ina. To tun a nan Hajiya Saude da duk 'yan gidan idanun da ke abin a kan idanunsu ya faru, ita da yaranta suka kece da dariya suka ji A'indo ta shiga ransu a lokacin. Domin tunda ta zauna a kan tiles ɗin da ke falon ne ta ce ba za ta tashi ba, ta ɗauka gilas ne. Domin a ganinta idan ta miƙe nauyinta zai sa ya fashe ta faɗa ciki. Bayan Hajiya ta musu tambayoyi ne wanda ya kamata ta yi musu. Ta ce antinta ta tafi a ba A'indo ɗaki ɗaya a cikin na masu aiki. Har ta kwana 2 sai ta fara aiki, ta gani in za ta iya, sai ta dinga gyaran falo haɗi da guga. Bayan an sallami anti A'indo ta sa Hajiya Saude tagumi. Tana kallon ta, sai da Hajiya Saude ta tambaye ta ko lafiya. Buɗar bakin A'indo sai cewa ta yi, "Kin yi kama da matan aljanna, yau me za su yi kam in ba dariya ba?" Hajiya ta ce, a kai ta ɗakinta ta huta kwana 2 a can. Idan ta ɗan waye sai ta dinga zuwa ta fara aikinta, domin tabbas kam ta san a cikin gidan nan za su sha dariya ba kaɗan ba. Sai da ta yi kwana 2 ne ana nuna mata ayyukan da za ta yi. A ranar kwana ta uku ce Hajiya ta ce a kirawo ta. Tana zuwa Hajiya ta ce, "So nake yau ki gyara min falon nan ya yi haske sosai har ya yi walƙiya." Washe baki A'indo ta dinga yi ta ce, "An gama Hajiya." Dariya Hajiya ta yi ta bar mata falon, ita kuwa ta je ta ɗebo ruwa da sabulun guga da abin guga ta zauna. Zaune take ta yi baje-baje a tsakar falon sai gugar tiles take. Bayan ta gama gugawa da ruwa da sabulu sai kuma ta ɗauko mai na gyaɗa mai yawan gaske ta ce yauwa, sai ta zuba a hannunta ta murza sai ta fara shafawa a kan tiles ɗin, kai ka ce mutum take shafawa mai. Da ta ga kamar shafawar da hannu hakan zai ɓata mata lokaci sai ta ɗauki mofa tana tangwalo man da shi tana gogewa a tiles ɗin. Amma a zaune take yi sai dai ta dinga jan jiki tana gugar. Ai wallahi kam Hajiya sai ta bani kyauta don tsaf na goge mata falon nan sai ya yi ƙalƙal yana walƙiya. Duba fa har kallon kaina nake yi a ciki tamkar madubi. Ci gaba ta yi ta tsaya tana murguɗa baki sannan ta tafa ta ce, "A hayye nanaye tab'in gaskiya dai na iya aiki." Waƙarta take yi dai tana tafawa tare da riƙe ƙugu. Duk wannan abun a zaune take, domin tiles ɗin ko ba a goge ba idan ba ka yi taka tsantsan ba za ka sha ƙasa, bare kuma ga Indo tana ƙara shafa masa mai.
Falon duk ya yi walƙiya tsabar man gyaɗan da ta goge falon da shi. Bayan ta gama ta ji cikinta yana ƙugi. Nan ne ta tafa ta fara dariya ta ce, "Wallahi ɗan albarka kam yunwa yake ji," ta ce tare da shafa cikin. Yau dama cin ƙwai za ta yi. Tabbas ta sani, take cewa yo dama mai cin ƙwai guda biyar zai yi, da wani ledar biredi ɗaya sai farfesun 'yan ciki wanda ma ko cika kwanon nawa bai yi ba, dama me zai mun. Yau ni dai ko a gidan nan ko malmala huɗu nake cinyewa ma a gida. Hakan ma ina ƙyalewa ne ba don ya ishe ni ba. Yau Allah na tuba, wannan abincin na 'yan birni me zai mun? Ai wallahi ba zai mun komai ba. Da rarrafe ta rarrafa ta kicin, abinci ta loda tile guda wanda mutum biyar sai sun ci sun ƙoshi, amma ta tashi da shi. Idan ka ga cin da take yi ka dubi jikinta, kai ka ce wata ƙatuwa za ka gani, amma kuma abin mamaki siririya ce ita, ga ta nan fingi-fingi da ita kamar kazar mayu. Amma kam tabbas ba a nan take ba. Ita ba doguwa ba, ita ba gajeriya ba. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin namu mai suna A'indo. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, nake yi muku bisalam, mu kwana lafiya.